Alhamdulillah, alhamdulillah. وقد لقينا دخول الشيخ المعروف برئيس ولاية كشنة.
Ba da wuri.
Jama'a mahalarta wannan taro, a halin yanzu mai girma gwamnan jihar Katsina, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jajirtaccen gwamna fasihi wanda ya samu cikakken shaida masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Malam Dr. Dikko Umar Radda, yana tare da mu a wannan gurin. Da haka muna neman kyakkyawan goyon baya a cikin ladabi da kuma biyayya.
Sai ni mai.
Lafiya. Kowa ya sani cewa a wannan ɗakin taro da muke zanne, wannan zama da muke yi na tarbar manya-manyan shehunai da malamai yana tafiya ne ƙarƙashin kulawa da kuma ba da dama ga shi mai girma gwamnan jihar Katsina. Muna fatan Allah ya ƙara masa lafiya. Ahlan wa sahlan bi hudurik wa dukhulik wa julusika ma'ana رئيس ولاية كشنا مالك عمر رده. الآن كنت مع الشيوخ الطريقة التجانية الذين جاءوا من أقاليم شتى. إن شاء الله الآن ننتظر الحضور النظام ونبدأ بكل ما كان على الجدول، والجدول كان الموزع الذي أخذ الأحضاء الذين حضروا في هذا المكان. الحمد لله. Mai girma gwamna, muna maka barka da shigowa. Waɗanda ba su samu kujera ba ta zama, da Allah ɗan yi haƙuri a ba da kyakkyawan haɗin kai domin a koma gefe, saboda mai girma gwamna ya shaida kuma ya ga abin da ake yi a wannan wajen. Ana ƙoƙarin a samu wasu kujeru waɗanda za a saka gefe domin kowa ya samu inda zai zauna a yi wannan taro lafiya a gama lafiya. Muna maka barka da zuwa mai girma gwamna. A mai girma kwamishinan addinai Alhaji Isiya Dabai yana wannan wuri tare da mai girma SA ɗarika na mai girma gwamna a Sheikh Malam Mahi Sheikh Ja'afar rahimahullah Kashina. Insha Allahu ba da daɗewa ba za mu fara wannan taro kamar yadda ake tsare. Muna yi ma manya-manyan baƙi shigowa wannan wuri kamar 'ya'yan Shehul Islam Shehu Ibrahim Niyas wanda suka zo daga ƙasar Senegal da shugabanni na ɗariƙar Tijjaniya daga sassa da yawa da suke zo wannan wurin. Na ga shigowar Dr. Gwani Sheikh Munir Sheikh Ja'afar, wanda shi ne founder na Al-Asad Education Foundation, foundation ɗin da yake tarbiyyantar da yara akan karatun Alƙur'ani da ilimomi daban-daban a jihar Katsina. Akwai irin su limamin jihar Katsina a Sheikh Malam Mustapha yana wannan wurin, muna mashi barka da zuwa. Akwai jagorori na ƙungiyar Munazzamatu Fityanul Islam da take wannan jiha tamu, su ma na ga kamar irin su Imam Labaran, a Shehu Halifa Lami Akwa rahimahullah, a shi kuma sakatare. A mai girma SA, sai ka zo domin a tafiyar da wannan program kamar yadda yake. Bismillah. Umar, a nemo national anthem, a nemo national anthem.
Ba za mu gabatar da babban limamin Juma'a na Katsina, Imam Mustapha Gambo, domin ya buɗe wannan taro mai albarka da addu'a. Aka maka Allah, bismillah.
Salati goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. اللهم أعصمنا من شر الفتن وعافنا من جميع المحن وأصلح لنا ما ظهر وبطن ونجي قلوبنا من الحقد والحسد ولا تجعل. اللهم أحسن عاقبتنا في أمورنا كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين والصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah saka da alkhairi. Addu'a kenan daga babban limamin masallacin Juma'a na jihar Katsina. Abu na gaba shine karatun Alkur'ani daga gwani Sayyidi Ali ibn Sheikh Maulamu Sheikh Dahiru Usman Bauchi a radiyallahu ta'ala anhu. Yana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Karatu kenan aka saurara daga Alƙur'ani mai girma wanda Sayyidi Aliyu Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya gabatar, wanda kuma kamar yadda aka sani shi Sayyidi Ali tsawon shekaru to shine wanda yake zama Maulana Sheikh Dahiru baki wajen tafsir. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kuma a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba za mu gabatar da kwamishina na harkokin addinai na jihar Katsina, Honorable Ishaq Shehu Dabai, domin ya gabatar da jawabin maraba da baki a wannan wuri mai tarin albarka. Honorable Commissioner.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم Wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. Mai girma gwamnan jihar Katsina, masoyi ga manzon Allah, masoyi ga bayin Allah, mai girma kalifanmu na duniya baki ɗaya, Maulana Sheikh Ibrahim Niyas, wanda ya wakilci Sheikh Mahi Maulana Sheikh Quraish, mai girma kalifanmu dan lisanin faidati Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, sauran rijal ya'yan Maulana Sheikh Ibrahim Niyas, sanatanmu mai wakiltar hutuwa zuwa shugaban ma'aikata na gidan gwamnati, basarake kuma amini aboki na gwamna, shugaba na jiha na wannan kwamiti na maulidin maulanmu Sheikh Ibrahim Inyas da dukkan 'yan kwamitinsa, shugabanni, shugaba na majama'u, sauran shugabanni, dukkan masoya na manzon Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ma Allah godiya mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan rana wadda akalla an yi kusan kwana 8 da fara wannan taro ƙarƙashin Dr. Gwani Sheikh Munir Ibn Maulana Sheikh Jafar. An gabatar da kasidu wanda farfesoshi suka gabatar da daktoci na tsawon sati guda. An yi dukkan abin da ya kamata a yi, kuma yau cikin hukuncin Allah an gabatar da babban taro na duniya ba na ƙasa ba, inda akalla akwai ƙasashe 5 zuwa 7 wanda suka halarci wannan taro domin abu guda, shine soyayya ga Maulan Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Muna miƙa marabar mu ga duk wanda suka zo daga ko'ina a faɗin duniya, ko muna roƙon Allah mai kowa mai komai, yadda suka zo lafiya Allah ya maida su lafiya. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai, dukkan alkhairai da suka zo mana da shi Allah ya amfanar da mu, ya amfanar da jihar mu, ya amfanar da ƙasar mu, ya amfanar da mai masaukin bakin mu. Muna godiya ta musamman ga mai girma gwamna. Allah ya sani tun daga lokacin da na shiga wannan guri, abin da ya shafi addini ba mu taɓa zuwa da shi ba ƙwara ɗaya wanda ya ce zai yi tunani, in dai mun zo da shi an ɗauka ne. Saboda haka muna ma Allah godiya, muna roƙon Allah ya ƙara mai ƙarfin gwiwa. A wannan taro sanatocinmu da ke Katsina baki ɗayan su guda uku ba wanda bai ba da gudunmawa ba. Mai girma gwamna, akwai 'yan majalisar wakilai wanda suka ba da gudunmawa, akwai 'yan majalisa na jihohi wanda suka ba da gudunmawa, akwai 'yan majalisa na zartarwa wanda suka ba da gudunmawa. Amma abin da ya fi daɗi shine yadda mai girma gwamna ya ɗauki mataimakin gwamna ya ba shi shugaba na ansar wannan taron baki ɗaya, tare da sakataren gwamnati da wasu kwamishinoni akalla guda 5 a cikin wannan kwamitin, tun daga na lafiya, na tsaro, na watsa labarai. Sannan tashin farko sanda za a fara wannan taro, shugaban ma'aikata na wannan gidan gwamnati da shi aka fara zama. Dukkan tsare-tsaren da aka yi da shi aka yi. Yadda aka zo satin ƙarshe, gwamna ya fahimci lodin ya mai yawa, kakkan ya fashe, ya raba, ya ba da wasu aka yi jagoranci. To ba abin da za mu ce ga Allah shine hilin gode ma Allah mai kowa mai komai da ya yi abin bisa ganin damarsa, ba da iyawar mu ba, ba da isar mu ba. Kuma muna roƙon Allah mai kowa mai komai a inda ya sadamar da mu akan wannan layin, to muna roƙon ya tabbatar da diga digin mu akai, Ya raya mu a kai, ya anshe mu a kai, kuma ya tashe mu a kai. Muna roƙon Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jawabin maraba da baki kenan daga Honorable Ishaq Shehu Dabai, kwamishina wanda ke kula da harkokin addinai na jihar Katsina. A yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, a gurguje yanzu za mu gabatar da mai jawabi na gaba. Wanda zai gabatar da wannan jawabin shine a Sheikh Gwani Dr. Munir Jafar. Kasantuwar munasaba ce wadda muka haɗu domin tunawa da Maulanmu Sheikh Ibrahim Inyas. To in kuma kai magana Sheikh Ibrahim Inyas a nan Katsina, to duk wanda ya same shi, ya same shi ne ta dalilin Shehu Jafaru, wanda yake mahaifi ne ga Sheikh Gwani Dr. Munir Jafar. Shine zai gabatar mana da wannan jawabi insha Allah. Dakta, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم سيدنا ومولانا أبي العباس الشيخ أحمد بن محمد التجاني الحسني رضي الله عنه، ورضي الله تعالى عن خليفته على الإطلاق ووارث سره باستحقاق سيدنا ومولانا أبي إسحاق صاحب الفيضة التجانية شيخ الإسلام وسعادة الأنام الشيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه وأرضاه. Manyan shugabanni, musamman ma mai girma gwamnan jihar Katsina, a Sheikh a Dr. Muhammad Dikko Umar Radda, والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Masu girma shugabanni da jagorori na gwamnatin jihar Katsina, tun daga mai girma sanata da masu girma chief of staff da kuma masu girma iyayen sarakunan gargajiya a ƙarƙashin ko jagorancin mai girma sarkin Kuraye, manyan shugabanninmu da suka taho daga Madinatu Kaula, ‘ya'yan Maulana Sahibul Faida Tijaniya a ƙarƙashin jagorancin Maulana Sheikh Quraish bin Sheikh Ibrahim Niyas, da sauran waɗanda suke a cikin wannan tawaga, maza da mata, ‘ya'yansu da jikokinsu, da dukkanin waɗanda suka samu halarta a nan wajen. Zuriya da maula ta Maulana Sheikh Tahir bin Uthman Bauchi a ƙarƙashin jagorancin Al-Khalifa a Sheikh Ibrahim bin Maulana Sheikh Tahir Uthman Bauchi da sauran 'yan tawagar da suke tare da shi. Mai girma shugaban Majmu'a Ahbabi Sheikh radiyallahu anhu Sheikh Ahmad Tijani bin Maulana Sheikh Muhammad Sani Al-Awwal, sauran jama'a da kuma shugabanninmu na Majmu'a Ahbabi Sheikh da suke nan waje, shehinnai, limamai, muqaddamai, sharifai, jagororin al'umma da suka samu halarta na nesa da na kusa, na wajen ƙasar nan da na cikin ƙasar nan, na wajen jihar nan da kuma na cikin jihar nan, na wajen garin nan da kuma na cikin garin nan, duka ne ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A bayan gaisuwa da kuma a gabatarwa, hakika wannan abu ne na matuƙar farin ciki a ce yau an haɗu a nan waje. Mai girma gwamna ya karɓi waɗannan baƙi na Allah, baƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda suka haɗu a nan waje domin ya gina ya ci abinci tare da su, ya gaisa da su, bayan dama yana tare da su tun daga farawa har zuwa yanzu. Lalle wannan abun alfahari ne a gare mu. Shehu radiyallahu anhu, duk abin da za a yi dan shi to ragewa aka yi hakikalin gaskiya in an kalli irin aikin da ya yi a wannan karni da muke ciki na karni na 21, wanda ya zama komai yana da ranarsa. Ya kamata ya zamanto shakhsiyat bariza wanda suka yi aiki a musulunci Su ma a riƙa ware ranakunsu, domin a wannan karni na 21 muna da ranar wanke hannu, muna da ranar kewaye, muna da ranar rediyo, muna da ranar masu cutar kanjamau, muna da ranar guragu, muna da ranar makafi, muna da ranar tsafta, muna da ranar tsofaffin ma'aikata, muna da ranar yara, muna da ranar tsofaffin sojoji, muna da ranar waye, muna da ranar waye. Wannan karni na 20 ya samu bunƙasa a hakan haka. To ina za mu bar shakhsiyat bariza irin su Maulana Sahibul Faidati Tijaniya a ce su zo har kawai mu wuce ba tare da mun yi magana a kansu ba? Musamman kullum cikin koyarwarsa ake yi. A tsawon wannan mako guda da muka yi na wannan ɗin Shehu, makon Shehu radiyallahu anhu, mun tattauna akan abubuwa da yawa waɗanda suka shafi istiqamar Shehu radiyallahu anhu, riƙonsa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gudunmuwarsa a wajen ci gaban zaman lafiya, gudunmuwarsa a wajen goge jahilci, gudunmuwarsa a wajen dogaro da kai, istiqamarsa, koyarwa da ya yi wajen koyar da mata Alƙur'ani, tsayawa tsayin daka da ya wajen tarbiyyantar da mata, yadda ya taka matsayin muhimmin dauri a wajen jawo kan al'ummai da shugabanni na sassan duniya baki ɗaya, ƙoƙarin da ya yi don ya ga cewa ya mara wa ƙadiyyar Falasɗin baya da nuna cewa yana kishin addinin Musulunci. Sannan in ka koma wajen adabi a abubuwan da ya a wajen waƙa, in ka koma wajen tafsir abubuwan da ya a wajen tafsir, in ka koma wajen sauran littattafai abubuwan da ya, har da muka gama har ranar ƙarshe ba mu gama tattaunawa a cikin abubuwan da Shehu radiyallahu anhu ya bari ba, kuma ba za mu gama ba. To ashe kenan wannan shafsiyar bai kamata a ce ba a nuna kambamawa ba, domin ba mutum duk matsayinsa bai isa ya danna abin da Allah ya bayyana ba. Shehu radiyallahu anhu Allah ne ya bayyana shi. Yanzu taron nan da muke yi a nan za mu iya kiyastawa ko da Shehu yana nan da rai ya ce, ko kuma ko da Shehu yana nan bai yi wa fati ba, to da abin da zai ce a zo irin wannan taron wani kalmomi ne su? Amma tun 1975 ya yi wa fati, amma kalli dandazon da ake kai ka ce in an taruwa shi ne zai fito da a zahirin gaskiyar hakan ne, amma dai wannan shi ne. To amma dama koyarwarsa a fili take, yana faɗa yana cewa wa nahju sabili wadihun liman ihtada wa qad khaba man yabghi wijaji wa yatlubu. Tabarki na fili yake ga kan kowa, duk wanda yake neman ya gana karkace wallahi shine zai tabe dan ba zai samu ba. Alinu liman yakful amina wa innani shadidun wa sa'bun idh uqadu ila al-ahwa. Yace ina tausasawa ga duk wanda yake bin manzon Allah, da ya ja ni zai bi ni, amma lalle fa ni gagarau ne mai tsananin tsauri ga duk wanda ya nemi ya ja ni zuwa ga son zuciya. Yace abaina wa tauhidi wa sunnati allati 'anil Mustafa turwa wa an sahbihi turwa, abillahi shakkun aw bi ahmada fasma'u fa kullu siwahu muftaran kadhibun da'wa. Yace mun ki komai sai tauhidi kadai ta Allah kadai, sai kuma sunnar da aka ruwaito daga manzon Allah direct ko aka ruwaito daga sahabbansa. Yanzu akwai wani shakku ne a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko a cikin Allah za a yi afillahi shak? Babu. To kuma ko da wani lokaci Allah subhanahu wata'ala abin da yake so a gare mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a hadisin da Imam Muslim yake riwaya da isnadin zuwa ga Abu Hurairah radiyallahu anhu, yana cewa inna Allah ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan. Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum. Wa yakrahu lakum thalathan al-qil wal qal wa ida'at al-mal wa kathrat as-su'al. Manzo Allah ya ce Allah yana son abu uku gare ku, baya son abu uku gare ku. Yana son ku bauta mar ku tara bautarsa da wani. Yana son ku riko da igiyar Allah kar ku rarraba, sannan ku yi nasiha ga wanda duk Allah ya jibintar da lamarin ku a kansa. Sannan ya ce baya son abubuwa guda uku gare ku, baya son muku ce ce ku ce, an ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, a ita ɗaukan magana ana yawatawa da ita. Allah subhanahu wataala har cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Wannan fatabayyanu ɗin nan ma akwai ma qurra kuma Hamzatu da Al-Kisa'i sun karanta shi da fatasabbatu. Wa fiha wa tahta al-fath qul Fatathabbatu min al-thabti wal ghayru al-bayan tabaddala, haka Shafi ya ce. To haka Kisa'i da Hamzatu su abin da suka ce fatathabbatu, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatathabbatu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da muke magana a kansa. Shi sa sai manzo Allah ya ce alqi wal fahm wa kasratu su'al, da yawan roƙo, wa idza ma da bazar da dukiya. Haka manzo Allah yana ga mana hadisin da Tirmidhi yake riwaya da isnad zuwa ga Hudhayfah ibn al-Yaman radiyallahu anhu. Al-Bazzar ma yana riwaya irin kalar sa isnad zuwa ga Abdullah bin Mas'ud, amma shi kuma mawqufi a kansa. Manzo Allah ya ce wala takunu imma'a taquluna in ahsana an-nasu ahsanna wa in asa'u asana, walakin waqilu anfusakum an tusinu ila ahsana an-nas wa in asa'u fala tuzlimu. Abin da manzo Allah yake magana a nan, kar ka zama inna rigidi, duk inda aka za ka bi, a'a, ka ce in mutane sun yi da kyau ni ma zan yi da kyau, in sun saba bari na saba, tun da ya mun kaza bari na rama. Manzo Allah ce a'a, kar ka yi haka, ku dai ku tsayi da kanku kyau, in sun yi mai kyau ku yi mai kyau, amma in sun saba ku kar ku saba ku yi zalunci. Wannan hadisin Shehu radiyallahu anhu abin da ya gina shi akan sa kenan. Da ya tashi yana magana sai ce wa manzon Allah ataita wa duniyar nasi zulmun wa zulmatun wa harjun wa ma yatluhu min awjuhi rijz fajita limahwi al-kufri wa zulmi fanmahat dhurub al-balaya duna darbin wala wakzi. Sai ce fala saifa illa nahwa sayfin qad itada alaina fala narda bidaymin wala bazzi fa amma huda al-hadi wa amma salamuhu wa halla at-ta'aqi موضع البغض والهمز فهل تتبع الأيام قوم محمد على هديه كي نستريح من الغمز. Haka Maulana sai ku da ya faɗa. Ya ce manzon Allah ka zo ka tarar da duniya ta cika da zalunci da rikici da duk abin da yake biyowa na danniya da cin mutunci. Kana zuwa ka goge duk wani kafirci da zalunci, duk wani nau'i nau'i na bala'o'i sai ya goge saboda kai. Dan haka mu yanzu zaman lafiya muke, ba wani takobin da za mu ɗaga sai takobin da ya ce zai ta'addi a kanmu. Wani sala alaikum fa tadu alaihi bi mithli ma tada alaikum. Saboda haka ya ce babu wannan. Ya ce sai ga baki ne shi ne manzo Allah ta game ko ina, zaman lafiya ya game ko ina, yan uwantaka ta game ko ina, ita ta maye gurbin wannan wahalar da muke shi da ake ta sha daga baya. Sai ce to ina fata ina ma yau da gobe ta sake tara al'ummar Annabi Muhammadu akan shiriyarsa dan mu huta daga wahalhalun da muke ciki. Ashe a nan wajen Shehu yake nuna mana baki ɗayan komai yana tattare a bisa ga a dawo akan koyarwar manzon Allah, dan ita ce kadai za ta fitar da mu daga wannan matsalar da duk muke ciki, ta tsaro ne, tattalin arziki ne, menene, kidnapping, waye, mu dawo akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi abin da Shehu ya magana kenan. Kar mu damu ma da aibatar da junanmu, dan tun a wuri da ce la tahqiranna musliman la tadhkur aiba imri'in wal aibu minka qadra. Kar ka wulakantar da musulmi, kar ka ambaci laifin kowa, domin kai ma akwai laifi a cikin ka. In ko ka san akwai laifi a cikin ka wanda za a iya gani, me yasa ba za ka fara da aibin ka ba? So wannan in yana nuna mana wani abu, yana nuna mana yanayin taron mutanen Shehu. Tara jama'a ahbabi wa dhal jam'u mufradu. Za ka ga dandazon masoyana, amma wannan dandazon soyayya taron nasu abu ɗaya ne, dukkaninsu ma'anarsu guda ɗaya. Wa shamlu aduwi batilul hala wal mahal. Yace amma wasu makiyana su in kaga sun taru to za ka samu mabambantan ra'ayi ne a wajen. Amma mu da kaga an haɗu an yi dandazo, su to duk ma'anar ɗaya ce, duka baki ɗaya abu ɗaya ne tara mu. Wanda zai shigo nan wajen zaka ce shi ya zo maulidin Shehu, ta yamma ya shigo, ta sama, ta ƙasa, ta ruwa, ta waye ne, maulidin Shehu. Wa zal jam'u mufrad. Saboda haka ashe wannan yana nuna mana tsabar yadda Shehu ya gina mu, ya gama mana komai, ya kuma ɗora mu a kansa. Ya rage gare mu shine mu ga mun yi riko akan haka. Hakika mai girma gwamna, a cikin wannan hall din akwai manya-manyan bayin Allah, akwai manya-manyan salihai, akwai sharifai, akwai makarantan Alkur'ani, hafizan Alkur'ani, wanda wajen ire-iren halartar waɗansu su ana karɓar addu'a. Idan Allah subhanahu wataala ya haɗa bayin Allah a waje ɗaya salihai, Dama ɗaya daga cikin sharuɗan karɓar ibada ko karɓar addu'a, bayan ita addu'a da yinta da wanda zai yi ta ma shi kansa. Shi yasa sai ka ji an ce da wajen da za a yi ta. In an zo waje aka sa a farin ciki a wajen bayin Allah, sai Allah ya karɓi addu'a. Idan an zo waje aka tara bayin Allah da yawa managarta, in an yi addu'a sai Allah ya karɓa. Idan an zo waje aka kyautata wa mutane, in an yi addu'a sai Allah ya karɓa. Waɗannan guraren sun zo sun haɗu a nan wajen. Muna fata ga mahalarta za su yi addu'a ma jihar mu da addu'a ga shi kansa mai girma gwamna, saboda sakin jikinsa da ya zama ya saki jikinsa, ya saki kirjinsa, ya saki komai nasa don saboda a ga wannan taro an yi shi a cikin nasara, kuma alhamdulillah an yi shi a cikin nasara din. Sannan kuma ya nuna cewa ba zai iya haƙuri ba sai ya je shi ma ya halarta, kuma ya je ya halarta, kuma ya tashi jama'a suka gan shi. Kuma duk da haka ce ba zan iya haƙura ba, mutanen nan ni ma su zo mu zauna tare da su in ƙara ganin fuskokinsu. Wani abin yana nuna wani abu, yana nuna yadda mai girma gwamna ya nuna cewa kai ni fa na mutane na ne, wanda suke tare da Allah yana tare da su automatically, wanda suke tare da manzon Allah yana tare da su automatically, wanda suke tare da mutanen Allah shi ma yana tare da su. Saboda haka muna godiya, kuma waɗannan bayan Allah za su yi mana addu'a da izinin Allah. Allah subhanahu wataala yana karɓar addu'a in sun yi, dan sun san sunayen da in an kira shi da shi yake amsawa, kuma in an roƙe shi da shi yake bayarwa. To za su kira Allah da wannan sunan, kuma sun tsarkake zuciyarsu, sun cika sharuɗan karɓar addu'a. Muna fata Allah subhanahu wataala ya taimake ka mai girma gwamna, ya taimaki wannan jiha tamu, ya taimaki a ƙasar mu, duk wasu abubuwa da suke damun mu Allah subhanahu wataala ya yaye mana su, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, an saurari kalmomi na masu ratsa jiki wanda duk masoyin Shehu Ibrahim da ke nan wajen, to lalle wannan kalmomin sun ratsa jikin shi, ya kuma ji kowaye ne Shehul Islam. Dakta, Allah ya saka da alkhairi. Abin da ke gaban mu yanzu, za mu kira shugaban Majma'u Ahbab Sheikh Ibrahim Inyass, kwamishina na harkokin addinai na jihar Kano, Sheikh Tijjani Sani Awwalu. Sheikh Tijjani Sheikh Sani Awwalu, wanda ciyaman kusan shekara ɗaya kenan mai girma gwamna da suka tabbatar ma jihar Katsina za a gabatar da wannan maulidi, kuma a cikin wannan shekarar ake ta gabatar da shirye-shirye har zuwa wannan lokacin. Na san jihohi da yawa sun nemi wannan maulidin, kasanto shi maulidin na bana to yana ɗauke da wani sirri wanda sirrin ba wanda ya san shi sai mun bayyana shi. To gwamnoni da yawa, jihohi da yawa sun nemi a basu saboda kakar zaɓe ne. To amma cikin littafin Ubangiji wa Majma'u Ahbabu Sheikh Ibrahim tare da mu'assasa ta Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi duka suka haɗu a wannan jiha suka gabatar da wannan maulidi. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kwamishina, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
Wa?
Your Excellency, the Executive Governor of Katsina State, sorry, of Katsina State, I want to beg your permission to stand on existing protocols.
Duk dai so yake yi abin ga.
‘Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna sallama irin ta musulunci, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan gida mai albarka, gidan gwamnati a wannan jiha, jiha mai tarihi mai albarka, tarihin addinin musulunci, tarihin ci gaba na jiha na arewa da kuma samun nasarori da wannan gwamnati ta yi, musamman abin da ya shafi tsaro.
Abin da ya sa na shigo da maganar tsaro, wannan maulidi lokacin da aka zo nema da muka fara tuntuɓa, abin da aka fara faɗi shine ba tsaro a nan wuraren. Mu kuma muka ga haka aka ce mana shekarun baya kaɗan da muka yi maulidi a Sokoto, muka yi maulidi a Zamfara, muka yi a Kebbi, duka an gaya mana babu tsaro. Amma alhamdulillahi muka je kuma aka yi tarurruka lafiya, aka gama lafiya. Kuma gashi mun yi na Katsina kuma mun gama lafiya, alhamdulillah. Wanda suka saura a gari, Allah ya mai da kowa gidajen shi lafiya. A zan ɗauki wannan dama in gabatar da manya-manyan bakinmu wanda suka zo daga Senegal, wanda yau shekara 40 kenan ba su taɓa fashi wannan taro mai albarka ba. Wannan ya nuna mana tun daga zamanin Maulanmu Khalifa Sheikh Abdullahi Ibrahim Niass, shi ne halifan farko wanda ya assasa wannan taro, kuma ya assasa wannan ƙungiya, ya sa wannan ƙungiya ta je ta yi rajista saboda ta ci gaba da karɓar wannan baki. Shekara 40 kenan. Shi wanda yake wakiltar wannan halifa na yanzu, Sheikh Muhammadu Mahi, shi aka fara turowa shekara 40 baya a wannan maulidi na farko, da shi da marigayi sakataren Shehu Ibrahim, Sheikh Barham Diop. Lokacin da suka zo, mutanen da suka yi wannan zaman na farko ba su kai wa'annan mutanen da suke wannan falon ba. Yau ga shi ana ƙirga mutane ba iyaka, alhamdulillah. Shi Sheikh Quraishi shi ne yake leading na wannan delegation din ƙarƙashin umarni wanda a cikin shekara 40 ɗin nan, ina jin bai wuce shekara biyu, huɗu a cikin 40 wanda ba mu samu halartar halifan wannan zamanin ba. To mun same shi jikin shi ya fara nauyi, kuma ba ma son mu dame shi saboda lafiyar shi, shekaru sun kusan 90 yanzu. Muka ga cewa ya kamata mu ɗauke mishi wannan nauyi na wannan shekara, kuma ya ba da umarni. Ba wai ɗan Sheikh Quraishi ya girmi sauran ba, shi cikin hikimar shi ya ce shi nake so ya wakilce ni, kuma yau ya tashi ya zo. Ya zo da yayan shi wanda suke uba ɗaya, Sheikh Tahami Ibrahim Niass, wanda shi ma a Chadi yake zama, wanda karantarwa yake yi a can. Dukkan almajiran Shehu Ibrahim da suke wannan wajen suna ƙarƙashin jagorancin shi. Akwai Sheikh Abdulmalik ɗan Shehu Ibrahim Nyass, shi ma gashi, wanda musabakar Alƙur'ani da ake yi a Kaulaha gaba ɗaya shi ne shugabanta, shi yake tsara ta, kuma shi yake gudanar da dukkan wani abubuwan. Akwai ɗan autan Shehu Ibrahim shi ma a cikinsu, shi ne wanda namiji wanda Shehu Ibrahim ya haifa a ƙarshe, ga shi na Sheikh Muhammadu Sirajuddin ɗan Shehu Ibrahim. Akwai Sheikh Abdulrahim, shi ma yana nan, ɗan Shehu Ibrahim ne. Akwai manya-manyan jikokin Shehu Ibrahim wanda suka biyo wannan tawaga. Akwai mata 'ya'yan Shehu Ibrahim, Sayyida Aisha da Sayyida Habibatu, Sayyida Ummu Salama da Sayyida Ummu Salama da Sayyida Maryam. Sannan akwai 'ya'yan Shehu mata wanda su 'yan Najeriya ne, wanda mahaifiyarsu 'yan nan Najeriya ce, Sayyida Bilkis, wanda Allah ya mata rasuwa daga Okene. Suna nan a ƙarƙashin jagorancin Sayyida Ummu Hani Ibrahim Niass da Sayyida Hafsa Ibrahim Niass da Sayyida Rahmatullahi. Sayyida Rahmatullahi ta taɓa mata ce a wajen Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda tana nan tare da mu. A cikin jikokin Shehu manya akwai babban ɗan Halifa Shehu Abdullahi wanda ya assasa wannan ƙungiyar, Sheikh Ibrahim, Sheikh Abdullahi Ibrahim Niass, shi ne ya jagoranci sauran jikokin Shehu wanda suna da yawa, ba zan lokaci ba zai bari in lissafa su gaba ɗaya ba.
Amma dai suna nan gaba ɗaya a cikin wannan tawaga. Akwai jikokin Shehu su ma, Shehu Ibrahim, wanda 'yan Najeriya ne wanda suke nan, wanda ni ma ɗaya ne a cikinsu. Duka suna nan, na jin za su kai wajen 20 a nan wannan zaman, tsakanin maza da mata. Duk sun zo. Saboda haka wa'annan ta ɓangaren iyalan Shehu Ibrahim su ne wanda suka zo. Akwai baban mu Sha Allah Shehu Ibrahim ya shi ma ya so ya zo, amma wasu uzuri suka riƙe shi, bai samu zuwa ba, wanda shi an san shi, shi ma zaman shi duka yanzu a nan Najeriya ne. Saboda haka wannan su ne iyalan Shehu wanda suka zo, muke so mu gabatarwa da mai girma gwamna a wannan taro da aka zo. Muna ƙara jaddada da miƙa ta'aziyyar mu gaba ɗaya ga rasuwar maulanmu, babanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda jigo wurare daban-daban a cikin faɗin Najeriya, wanda wasu sun koma gida, wasu kuma suna nan tare da mu a ƙarƙashin jagorancin shi Khalifa Dr. Muhammadu Sanusi, Sarkin Kano, wanda shi ma ya koma. Muna musu godiya, muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Mai girma gwamna, a madadin wannan tawaga, duk da na san Sheikh Quraishi zai yi magana, na amfani da wannan dama da sunan Majma'u Ahbab mu gode maka na tsayawa tsayin daka akan wannan taro, wanda a cikin abubuwan da ka yi an manta da har ka zama zakiru yau ka yi zikiri. Muna godiya. Mu da muka duba high table ma ba mu gane ka ba saboda ka saje da malamai. Wannan ya nuna soyayya, wannan ya nuna na damu. So wannan ya nuna soyayya da kake da ita na farko ba ga ma al'ummarka kawai ba, ga harkar addinin musulunci gaba ɗaya. Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma mun yi roƙo, wannan ƙungiya tana da addu'o'i da take yi, kuma addu'an shi ne duk gwamnan da ya ɗauki nauyin mu muka yi wannan taro, to gaskiya muna roƙa mashi Allah ya maimaita masa. Mun yi wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf irin wannan addu'a wancan shekarar da ya ɗauki wannan maulidi, kuma kai ma za mu yi maka. Akwai ɗan tarihi da ya faru lokacin da guguwar Buhari ta zo. Gwamnan Gombe ya nemi, His Excellency Dankwambo, ya nemi wannan maulidi, aka bashi, muka tafi aka yi wannan maulidi. Da aka dawo shekarar zaɓe ce, da guguwar Buhari ta zo sai ta kwashe kowa da shi, shi kaɗai ne ya saura a cikin duka wani gwamna. Guguwar Buhari ba ta tafi da wannan gwamna. Saboda haka muke da yaƙini duk gwamnan da ya ɗauki wannan al'amari da zuciya ɗaya, to lalle ana samun nasara saboda addu'o'i wanda za muke ci gaba da yi, wanda kuma za mu ci gaba da yi. Allah kuma ya sa kai ne za ka zama silar ci gaban wannan jiha da zaman lafiyarta. Muna godiya, Your Excellency, ga su 'yan Majma'u Ahbab na ƙasa da kuma shehunanmu na wannan jiha wanda suka ga ya cancanta jihar Katsina a wannan lokaci ta zo ta kira wannan al'umma, kuma sun yi tunani mai kyau saboda ƙalubalen da ake ciki, irin ƙoƙarin da kai a dafa maka da wannan taro da addu'o'i saboda ka ci gaba da samun nasarorin da ka samu har zuwa yau. Muna fata kafin a kai zaɓe ya zama mun daina jin Duka wani sharri da wata matsala ta tsaro a wannan jiha mai albarka. Muna yi wa chairman na kwamiti, local committee, Sheikh Hadi Balarabe da team ɗin shi gaba ɗaya, irin gagarumin tsayawa da suka yi da ƙoƙari na tabbatar da an samu tsari mai kyau tun daga makon Shehu har zuwa taron da muka yi. Akwai kwamishina na addinai na takwarana na wannan jiha, da shi da mataimakin shi mai ba gwamna shawara a harkokin ɗariƙa, wanda shi SA tun wata 6 baya da shi aka zo Kano neman wannan maulidi, kuma tun daga lokacin yake tsaye gaskiya har zuwa yau ɗin nan bai gaza ba. Mafi yawa ma ba sa ɗaukan waya an kira, amma shi kaɗai ya rage yana ɗaukan waya saboda abubuwa su tafi yadda ya kamata. Allah ya saka mashi alkhairi. Muna addu'a, muna godiya. A mai girma gwamna, za su a bani minti 2 gaya musu ɗan sako haka da yarensu saboda kar su ji, mafi yawa ba sa jin Hausa. Maa ngi gërëm sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mahi ci liggéey bu rafet bi nga xam ne def na ko, def délégation bu baax ci gàmmu bi. Sëriñ Quraysh Niass ak Cheikh Abdou Malik, yaakaar naa ne am nañ 10 ans yoo xam ne gisuñu leen ci gàmmu bi, waaye seen maa yi def na lu rëy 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 pour forcer leen pour ñu mën a ñëw ci gàmmu bi. Loolu moo tax daanaka nanguwul sax sëriñ bi ndax gis leen fii. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen di tegal, di ñaan Yàlla mu delloo leen ci Sénégal ci jàmm ak salaam. Sama mbokk yëpp ñu fi nekk, Cheikh Ibrahim, Cheikh Abdoulaye Niass, Cheikh Moustapha, Cheikh Ahmad Dame ak Cheikh Ibrahim, Cheikh Lamine Niass, ñu leen di gërëm bu baax ci ñoom ñëpp. Lii moom seen liggéey la, moom yàgg nañ ci, ak ñu leen di sant, di leen gërëm ci am temps pour mën a ñëw fekkee lii. Réew mi ak dëkk bi Katsina bi dafa am jafe-jafe sécurité, te sàkku nañ ñaan parce que seen ñàkk sécurité bi mu dugg Kano fu mu toll nii, parce que dañoo am frontière ak Kano. Loolu moom lu am solo ci nord bi, ñetti région yi, Sokoto, Kebbi ak Zamfara, yëpp dañoo am problème bi.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ciyaman, Honorable Commissioner, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ya yi magana da harshen Hausa, ya kuma magana da harshen Wolof, wanda shine harshen Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu a gurguje za mu kira Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi, chairman na Sheikh Dahiru Bauchi Foundation, wanda ya ƙoƙarin haɗa wannan maulidi a Katsina, kasantuwar gidan Shehu Dahiru Usman Bauchi da gidan Shehu Jafaru gida ɗaya ne. Ya ce wannan dalilin ya sa ba zai maulidi wani gari ba in dai ana yi Katsina. Khalifa, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mai girma gwamna, guje muna gaisuwa da jin daɗi da irin wannan taro da Allah ya tara mu ƙarƙashin ka, duk da wani zuwan da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi, ya fito Maradi tare da Sidi Umar, jikan shi wanda ake cewa jikan Shehu Tijjani, jikan Shehu Ibrahim. Lokacin da Sarkin Katsina na zamanin ya je tariyarsa bakin boda, da Shehu Ibrahim ya ce masa, "Ya ku mutanen Katsina, na ji ko masoya manzan Allah ne, saboda haka ga jika, jikan Annabi," sai ya bashi shi. To yana daga cikin sirrin da Allah ya kawo wannan jama'a gaba ɗaya ta haɗu ƙarƙashin ku. Allah ya saka muku da alheri. Kamar yadda muke a gurguje, muna maraba da 'ya'yan maulanmu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da jikokin shi. Sai dai akwai jikan shi guda ɗaya da ban faɗa ba da rana, Ya ce zai zo zai dora mun tara. Shine abokina Saidu Buba dan Shehu Ahmadu Tijjani, halifa na uku. Alhamdulillah, Allah saka da alheri. Hakika mai girma goda, muna taya ka murna da Allah ya tara maka wannan abun gaba ɗaya. Aka zo da maulidin wani lokaci aka raba shi, amma gashi yanzu Allah ya haɗa maka. To wannan yana nuna irin kyakkyawan zuciya kake, wato duka kana da alaƙoƙi, Allah ya baka iko. To muna taya ka murna da wannan taro da Allah ya tara ƙarƙashin ka. Game da security kuma muna maka albishir. A Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, lokacin da aka yi yaƙin basasa ake, kamar yadda na faɗa a zuwa gidan, lokacin da ake yaƙin basasa a Najeriya, to mutane na zamanin da suke kusa da shugaban ƙasar zamanin General Gowon, irin su MD Yusuf, Allah jikansu, ya suka ba shi shawarar cewa abu ɗaya ne zai tsaye da wannan yaƙi na basasa. Shine akwai sahibul waqti, maulanmu shugabanmu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a Kaula, ya yi inviting ɗin shi ya zo Najeriya ya yi maka addu'a, in Allah da wannan yaƙi zai tsaya. To alhamdulillah, ranka yadda yanzu ga sunan 'ya'yan Shehu Ibrahim wajen 'ya'yan sun kai wajen mutum takwas a nan, wanda kowanne sirri ne na Shehu ɗin. To muna taya ka murnan cewa insha Allah dalilin wannan taron, albarkacinsu, yadda shi yake faɗa kullum, albarkacinsu muna tabbatar maka Allah zai kawo zaman lafiya. Kuma Najeriya sai ta amfana da wannan zuwan nasu, duniya ma sai ta amfana, saboda su duk inda suka shiga Allah ya saka musu alheri. Shehu yana cewa ban kawo dukanku sai da kuka zama waliyan, na roƙi Allah kuka zama waliyan Allah, sannan na turo ku duniya. Daga duk ƴaƴansa ko guda ɗaya ne tawassulin sa ma ya ishi saboda ga su Allah. Muna taya ka murna wannan duk saboda irin hali, irin kyakkyawan zuciyar Allah ya tara maka su. To Allah ya saka da alheri. Jama'a kuma wanda suka shirya maulidi, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya maimaita mana irin wannan, Allah ya tabbatar mana da alheri, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya yadda muka zo ma gaba ɗayan mu da mutanen zuriyar na shehi. Muna ana jin mun kai wajen kusan 30 da aka zo nan duk dan dai a zo a taya wannan murna ƙarƙashin ƙanina Tijjani. To Allah ya saka da alheri. Duk wanda ya kawo taimako cikin wannan taro, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya sa kowa kuma wanda ya zo lafiya. Shehi, ina tunawa shekaran da shehi ya rasu, Shehu Jafaru, mun yi sallar magariba kenan aka ba wa shehi labari, ba mu yi sallar isha a Bauchi ba. Haka muka taso, sai da muka zo muka wuce Kano za mu sha mai, da asuba muka shigo nan gari. Ina tunawa shi ya tara su 'ya'yan manya a lokacin, sai yake ci ni ne dokta ne muka zo, sai ya ce wannan amana ne ga kunan alaƙar da take tsakanina da mahaifinku, na sake tabbatar da ita, ku riƙe wannan amana. Kuma alhamdulillah, ranka da muna riƙe da ita, duka abu ɗaya ne. Allah ya saka musu da alheri insha Allah. Muna godiya kuma muna ƙara godiya. Makarantunmu na Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation, ba inda muke da makarantu da yawa kamar ƙasar Katsina. Yanzu akalla yana ji Sheikh Nasir, akalla yanzu a nan jiha muna da mahaddata yara da muka fita za su kai wajen nawa, Nasiru? Muna da wajen nawa mahaddatan Katsina? Insha Allah yanzu yara ƙanana da suka haddace Qur'ani a mu'assasa daga kafata sun kai yara 3,000 da ma'aikaci sai an samu mahaddata Alqur'ani. To Allah ya saka masa da alheri, shi na Allah ya ƙara masa rama, Allah ya ba mu albarkacin shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A jawabi kenan takaitacce kuma abin fahimta, wanda yake duk wanda ke wannan wuri ya gamsu, ya fahimci kuma wannan murya ko wace murya ce. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba shine a lamba ta 8, addu'a ta musamman wadda za a gabatar da ita ga wannan jiha da kuma jagororin wannan jiha, musamman babban kwamanda jagora, gwamna lamba 1 arewacin Najeriya, wanda ya samu shaida tun daga 'yan siyasa, malamai, 'yan kasuwa, babu wani mutum da bai yadda cewa Malam Dikko Umar Radda mutumin kirki ba ne. Muna fatan wannan shi ne ta bi shi har lahira, kuma abin da yake na alkhairi Allah ya tabbatar mashi da shi a nan duniya, ya kuma tabbatar mashi da shi a lahira. A yanzu za mu gabatar da waɗanda za su gabatar da wannan addu'a. A yanzu za mu kira Sheikh a Quraish Maulamu Khalifa, wanda yake wakili ne na Khalifatul Am, da kuma Sharif Jikan manzon Allah Sharif Mu'az, akwai kuma Shehu Kurambai da kuma Sheikh Tahir, Sheikh Kurambai, Sheikh Tahir Usman Bauchi, akwai kuma Sayyida Ummu Hani, diyar Maulanmu Shehu Islam, akwai kuma Sheikh Ibrahim Niyas. Waɗannan su ne waɗanda za su gabatar da addu'o'i na musamman a wannan wuri mai albarka. Mai girma kwamishinan addinai, sai a zagaya domin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الأخيار وصحابته الغر الميامين. Your Excellency, the Governor of Katsina, Your Eminence, all Muqaddams and Imams in this ceremony, on behalf of His Eminence, Sheikh Muhammad Al-Mahi Ibrahim Niass, the Khalifa of Sheikh Ibrahim, who sent this delegation to attend this 2026 Maulid of Sheikh Ibrahim. Alhamdulillah Rabbil Alameen. I didn't come to this Maulid since 2016 due to the responsibility I have, because I was elected as the Secretary General of the Parliamentary Union for OIC member states, and the headquarters is in Tehran. So that's why we couldn't have convenient time to attend beside my brothers and my sisters and my grandsons and so on. Today we are very happy celebrating this Maulid, celebrating the Maulid of Sheikh Ibrahim. As I said this morning, it is not celebrating of the Maulid of person. It is to celebrate the gift that God gave us through Sheikh Ibrahim Niass. I remember the last attend of Maulid of Sheikh in Kano, of Sheikh Abdullahi, the first Khalifa among Sheikh Ibrahim's sons, because the first Khalifa was Sidi Ali Cisse. The second one was Hajj Abdullahi Niass after Sidi Ali. When we reached the place of the Maulid, the police and the soldiers was fighting to allow Sheikh Abdullahi to get out the car. But we couldn't come out of the car because of the crowd. They gave him the mic in the car to deliver his message. While we were going back to Talhudu, his residence, the tears were coming from his eyes. When we asked him why, he said he remembered the day Sheikh Ibrahim came to Kano for the first time, holding his bag by himself. He came alone. Today his sons are here in Kano. They couldn't come out of the car because of the crowd. He thanks Allah that this relationship was built only on Allah and solidarity and brotherhood in Islam. Today, as I said in the morning, this relation between Sheikh and Nigeria has 87 years this year. We thank Allah because when Sheikh decided to travel from Kaolack, if the traveling was by himself, he could go to Gambia or Mali or Guinea-Conakry, because we have the same habits, the same food, the same language. But why he left that far away from Senegal to Kano? That was the mission from God.
This is why when he came, he said that Kano is the capital of the Faida. What we want to analyze for all these years is to have the Muslims to be united. Today, we are second largest religion in the world after Christianity is Islam. This is why they are fighting Islam. And we have 2 billion, 125 million Muslims around the world. And our enemies are very intelligent. They are very smart. They have lots of wealth in this world. They control all the media. If you have an enemy like this one, you have to be very careful by yourself, by educating your people, by training them to understand what is going in the world. If you look at the president of America, why he's trying to take over Venezuela and Iran? Because the American economy needs $39 billion now before they have their economic collapse. They see that the first country producing petrol is Venezuela and the second one is Iran. If they take these two countries, they will satisfy what they want to save their economy. So we are asking once again our people to re-educate our sons and to re-educate our people to let them understand what is going around the world. Don't stay among yourself because you will be hidden from the lot of reality in the world. Islam needs his people. Either you are Sufi or you are not Sufi, you are Muslim. I remember when Sheikh Shi'i from Lebanon, Imam Musa Sadr, he came to Kaolack visiting Sheikh, and he was the leader of Shia. He came out to the mosque. When we reached the mosque, Sheikh gave him the stick and tell him, "Today you are the Imam." After we finished praying at Dhuhr, a lot of Arabs were calling Sheikh, "Why do you allow this Shia to lead your prayers?" Sheikh tell them, "No. Anybody who say, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, praying as the Prophet Muhammad was praying, I consider him my brother and my fellow Muslim brother. I don't care for what you have between you and the Shia." So this is the vision of Sheikh Ibrahim for this world. He traveled a lot. I have a letter with me. Sheikh Ibrahim wrote it to Sheikh Sani Awal at that time. Tell him, tell all the people in the north, do not accept to divide Nigeria because it's not the interest of the north. So he was paying attention, he was considering the peace and stability of Nigeria. This is why, Your Excellency, we are all praying for you, for your state, and for the team working with you, and praying for Nigeria and its leader to have this stability and to have its territory kept without dividing it. Whatever you need in your mission, either in politics or in construction or in education, we beg Allah to help you succeed all these missions. Inshallah, we will celebrate next year's Maulid in the presence of all of us. May God bless Nigeria. May God protect Nigeria. May God push his enemies away from Nigeria without sending them to us. Because that will be another problem. Thank you very much. I thank Sheikh Meeting, we had it in the Sheikh Tahir Abubakar's house. And the second year we moved it to Ikoyi Hotel. And the third year, it was moving them to Kaduna Stadium. From then, the Maulid started moving from state to state. But what is the philosophy behind it? Sheikh Abdullah said at that time that we have to meet with our brothers everywhere. Some of them cannot pay the trip to Kaolack because they don't have the money. We have to organize a system that sometimes we have to move towards them to allow them to see us, and if they allow us to see them, we pray together, God will accept it. This is the philosophy behind this Maulid in Nigeria. I thank everybody. I ask Allah to protect everybody and take everybody safely back to his home and his house, and help us to come over this security problem and the financial problem in Nigeria and in all Africa. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. This is a brief of the special prayers on the little history from our father, our guest special here to deliver his message. Thank you very much. We should Almighty Allah to protect all the family of Sheikh Ibrahim Niass. The next in the agenda is Sharif Muaz. Okay. Then special prayers for Sharif Muaz ba. Now, أهلا وسهلا. نرجو منكم الدعاء خاصة للوفد وفي ولاية كشنا أيضا ورئيسنا عام الشيخ مالك ديكم وراك إن شاء الله. أهلا وسهلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
شكرا. إن شاء الله Sheikh Sumbai, Sheikh Tahir is the next among those that will make a special prayers. Akramakallah. إن شاء الله.